Da wanda ya rubuta milkin littafi na demokaradiyya, da wanda aka rubuta demokaradiyya a gabansa yana zamna yana gani, da baturen da ya ka demokaradiyya a cikin ƙasashenmu na Afirka, da wanda ya sa hannu a cikin demokaradiyya ya ce mulkin demokaradiyya ya fi na Allah, da wanda yake wata ƙasa yana turowa yana sa hannu a yaƙi ƙasarsa, da wanda ya fi son intérêt na Turawa bisa kai da intérêt na ƙasarsa, da wanda yake munafuki yana goyon bayan Yahudawa da Nasara ana kashe talakawan ƙasarsa. Duka Allah ya ɗebe musu albarka wa'anda suka yarda da wannan aiki da ake tsinanawa a cikin demokaradiyya. Ka gaya mini, lokacin da ka samu incin kanka Nijar zuwa lokacin da aka tsaida demokaradiyya, wace tsiya ce ka samu a cikinta? Wace tsiya ka samu a cikinta? Shin a cikin mulkin demokaradiyya ka samu incin kanka? Shin a cikin mulkin demokaradiyya an ka maka ruwan sha kyauta? Shin a cikin mulkin demokaradiyya an ƙwato arzikin ƙasarka da hannun azzalumai? Shin a cikin mulkin demokaradiyya an yi maka wani abu wanda zaka cewa gashi wannan abun kana nan kana amfani da shi a cikin gidanka kyauta? Babu abu guda wanda an ka yi maka. Ɗan Afirka a kowane lokaci ya fi son yana zuwa ƙasashen Larabawa wajen bauta da ƙasashen Turawa, amma baya da tunanin ya za a yi ni ƙasata ta ginu. Dan baƙin cikin ɗan Afirka, ɗan Afirka shine ya kai inda idan masifa ta ƙetare sa, to bai damu ba idan ta faɗa wani gida. Da Amerika da Faransa babu ƙasar da suka shiga suka ka gyara. Idan akwai ta, ka rubuto mini. Kuna ganin su kamar mazaje, ba mazaje ne ba, matsorata ne na asali da kake ganin su. Su fa a wajensu duniya ita ce madawwama, ba su yarda da kiyama ba. Saboda haka wanda bai yarda da kiyama ba yana jin tsoron ya mutu ya bar duniya. Kai ba ɗaya kake ba da baturen Faransa, shi duniya ce kawai, babu addini a gabansa, babu Allah a gabansa, babu makomarsa a gabansa. Ina mai tabbatar maka da cewa yadda suke jin tsoron mutuwa, kai baka jin haka nan. Yanzu a yaƙin da ake yi a ƙasar Iran, duka Iran ta buɗa musu fita, har da ƙasar Faransa. Iran ta kai sansanin sojan ƙasar Faransa wuta, ba san da hakan ba. Amma Iran ita ce ake nan ana lallaɓe a tsaida wannan yaƙi. Wannan ita ake kira diplomasiya. Duka ƙasar da ta ce za ta jan diplomasiya ta yaƙi gare ka, kai ma ka sha ta yaƙi gare ta. Wannan shine wa'annan Turawan da kake gani, wa'annan maƙiya Allah da wa'anda suke bin su, wa'anda suke ƙasashen waje. Bari in fito maka da mutum. Da wa'anda suke bin su wasu daga cikinsu na cikin Cote d'Ivoire, da wa'anda suke bin su wasu daga cikinsu na ƙasar Faransa, da wa'anda suke bin su wasu daga cikinsu wa'anda suke cikin ƙasar Nigeria Abuja, da na Canada, da na America. Ka tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen su ne mutanen da wasu daga cikinsu, ban ce maka duka ba, wa'anda su ne annan suna ƙullo ma duka ƙasar Nijar wani bala'i da ake son Nijar ta faɗa. Kuma 'yan Nijar ne, 'yan Nijar ne. Kai talakan da kake cikin Nijar, idan dai kai ba jahili ne ba, baka da ƙwaƙwalwa, baka san abun da yake maka ciwo ba. Shekara 60 ana maida ka ana bautar da kai a cikin Nijar. Shekara 60. Allah a cikin Alkur'ani yana cewa la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Lakin kai ɗan adam, kai da kake cikin Nijar, ba za ka fahimta wannan aya ba. Idan Allah ya kama maka wani sauƙi ko mi kankancinsa baka gode ba, to Allah zai maido da wasu ƴan demokaradiyyar da za su maida ka bawa, za su maida ka bawa. Faransa hatta tarbiyyar ɗiyanku sai da ta lalata muku, hatta tarbiyyar ɗiyanku sai da ta lalata muku, sai da ta kai idan baka jin Faransanci ana ɗaukar ka kai ba kowa ne ba a cikin Nijar. Sosai ma mun ga lokacin da idan ɗan siyasa ɗan shi yayi laifi ko ɗan jam'iyyarsa, baka isa ka kai ƙararsa ba. Idan ka kai ƙararsa, nan take za a sakinsa, babu wanda ya isa ya hukunta sa. Mun san wannan lokacin.
Mun san lokacin da ake ɗaukar dukiyar ƙasa ana watsi da ita. A cikin mutum miliyan 27, ba su kai mutum miliyan 5 ba waɗanda suke amfani da dukiyar ƙasa gaba ɗaya. Shin kai ɗan demokaradiyya, an faɗa maka arzikin ƙasar Nijar na ubanka ne? Shin an gaya maka, ɗan demokaradiyya, arzikin ƙasar Nijar na kakanka ne? Shin an gaya maka arziki ko mulkin Nijar gadon gidanku ne? Ku kawo harin, ku kawo harin, muna jiran ku. Idan kuka kawo harin, to munafukan da suka yi sanadin ka hari su ne za mu fara kashewa kafin mu kai gare ku. Shugaban ƙasa Nijar, ƙungiyar AES ya kamata su nemi makami wanda zai kai duka base base wa'anda suke kewaye a cikin Nijar, abun da ya kama Benin, me ake cewa da me ake cewa Cote d'Ivoire. Duka wani base inda adda base na Turawa wa'anda suke son su ka hari a yi aiki da ƙasarsu a kama ƙasar Nijar, ƙasashen AES hari, ku nemi makami mai cin dogon zango wanda za ya kai ko'ina. Ba za mu tsoron yaƙi ba, muna shirye mu shiga yaƙi da duka wanda ya taɓo mu. Ba ma tsoron yaƙi, ba ma tsoron yaƙi, muna shirye mu shiga yaƙi da duka wanda ya taɓo mu. Duka lokacin da shugaban ƙasa yake son mayaƙa, muna shirye mu shiga yaƙi mu ba da rayuwarmu. Rayuwa guda ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda baka ji tsoron mutuwa wajen kare zaluncinka, mu ma ba za mu ji tsoron mutuwa ba wajen kare ƙasarmu da kare mulkin ƙasarmu. A yau mun gani ƙarara ƙasashen Turawa sun shiga matsala. Iran ƙasa guda ce amma ta girgiza su. Wannan shi ake nufi da ƙarfi da diplomasiya na yaƙi. Amerika tana cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfi. A yau Iran ta nuna mata da cewa ita ba komi ce ba, kuma duka duniya sun gani. Saboda haka kullum da muke kira a ɗauki hukunci mai tsanani akan maciya amanar ƙasa da 'yan ta'adda, wai saboda a bugi gawa ne a ba gawa kashi saboda mai rai ya gani. Sojawa, ku daina sanyi, akwai wani wuri ba a wasa a wurin, wani wurin ba a wasa. Mun san kuna da makamai, ƙungiyar AES, kuma mun sani kuna shirye ku shiga yaƙi da kowace ƙasa. In ta kai ma ku je Koriya wajen wancan da ba su taɓa, ku samo kayan yaƙi waɗanda suke cin doguwar tazara. Duka inda adda wani base na ƙasashen Turawan da suka tadda jirgi ko wani abu ya yaƙe ku, ku kai hari a cikin ƙasar. Wannan ita ce magana ta gaskiya. 'Yan Nijar, ku zama mazaje, duniya ta sauya yanzu, kowace ƙasa kowane yana bayan sojawansa da gwamnatinsa, 'yan tiransa, 'yan tiran ƙasarsa. Arzikin Nijar na 'yan Nijar ne, ba na Faransa ba, ba na wasu mutane ba. Ina son ɗan Nijar ku fahimci wannan, ku fahimci manufar sojawanku. Sojawanku ba 'yan siyasa ne, idan suka ga dama yau za su sallama ma Faransa su amshi kuɗi, amma rayuwarsu suka ba da, suka ce sai dai a mutu. Saboda haka kamar yadda suka ba da rayuwarsu a kanku, dole ne kuma ku yarda ku ba da rayuwarku a kansu. La patrie ou la mort. Ba ma tsoron mutuwa, ba ma tsoron ta mutuwa. Mun yi neman ta ma bata zo ba, saboda lokacin da Allah ya rubuta muna bai riga yayi ne ba, bai riga yayi ne ba. Saboda haka ba ma tsoron mu shiga yaƙi, ba ma tsoron mutuwa, ba ma tsoron fitina. Abun da yake hana mu yin sa shine kawai ba mu yarda mu shiga fitinar da ba a taɓa mu ba. Amma idan an taɓa mu, kowane lokaci shirye muke mu shiga fitina, ko da rayuwarmu za ta ƙare, amma ba mu yarda da mu taɓa wani haka kawai ba mu ci zalinsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna bayan sojawa. Wa'annan ƙazammai aladdai da suke kuwatai a ƙasar Europe saboda Iranian ya katse musu, babu zinariya, man fetur ya yi tsada, talakawansu na cikin bala'i, kada ya tsorata ku. Ku tsaya a bisa magana guda ta cewa duk wanda ya shiga ƙasar ku ya yaƙe ku, ku yaƙe sa sai inda ƙarfin ku ya ƙare. Wannan shine magana ta gaskiya. La patrie ou la mort.